Na'am, kuma ranar Alhamis ƙarfe 9 da wani abu na dare aka yi cewa malaman Izala kamar da ake sun tura yara su rubuta a makaranta, sun rubuta sun fasa windunan masallaci da sauransu. Wannan abu sai muka bi shawarar manya, suka ce kar mu ɗau doka a hannu, mu je akwai shari'a court da Najeriya wanda za ta saurari mu. To kada shi kenan, bari mu yi shari'a court ɗin, don mu ya ga mu wani hukunci da doka ba sai za a yi. Sai muka zo sai za mu tare su ne da za mu je karar inda ya kamata. Mutane sun cewa fa Najeriya ba girman ɗan kowa ba. Nan ƙasan akwai wanda yake da aƙidan ma bai zai fara da musulun ba. Akwai mai aƙidan komai Allah. Akwai masu aƙidu da yawa a cikin mutane. Haka Najeriya kowa yana da ƴanci ya addininsa. Saboda za mu je mu shigar da ƙara inda za mu yi hukunci da littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sha faɗa mutane cewa lallai mu ba ma son dimokuraɗiyya kuma muna ƙyamata ko ba ta musu. Kowa mu da wani zai mana barazana cewa dole sai mun bi dimokuraɗiyya, wannan mutum ba mutum. Amma Allah ya mu ƙarin bayani nan gaba insha Allah.